Nemi abin da zai rayu gwargwadon hali. Daga nan idan abu ta je ta ƙara, ta ƙara, ta ƙara, to sai ga mutum ya koma ɗauke-ɗauke. Domin me? Duk wanda ya zama matashi za ga yana son aure, kuma yana tsatsiyar yarinya, yana son gida, yana son sa kaya, yana son abun hawa, neman kuɗi fa a'a. Za ka je gareji, kai wannan yawa ne, a caɓa fa ina kaza fa, duk abin da ka taɓa masa ba zai yi wannan ba kawai. Amma kuma duk yana son yayi wa'annan, yana son mata, yana son babban wando, yana son kaza, yana son kaza. Jama'a, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To sai ya fara tunanin ya zai yi sata. Idan ya dubi wani mai shago ya ɗan shiga gida ba nisa ya ba, ya ɗan yi saka-sakan rufewa, yi wab ya ɗauka. Duk yadda ya ga an yi sabuwar mashin yana fako. Awakin anguwa shine mai ɗauka, agwagi, kaji, waye, abubuwa da yawa. Wato na ga wani abun tasku hada tukunya, yanzu sun koma balle-balle. Yanzu abun da duk yake bayan mota ina masu motoci su biya hankali. Yanzu duk abun da yake bayan mota na Toyota nan wani ya cire, mattress din wani ya cire, wannan abun kyallin wani ya cire. Me zai mar wannan? Kaga ya je ya sayar a banza, kai ya ma asaran abun da neman sa aiki. To yau da ake magana a aljanna kaji ai motan wane ma sun cire, motan wane ma sun cire, motan wane ma sun cire. Ka shiga uku. Wallahi tallahi ka shiga uku. Duk wanda ya ce sace-sace ne aikinsa a musulunci dai, in ka saci abin da ya wuce rubu dinar ko ya kai rubu dinar, a balle ma hannu. Idan ba a sare ma sai an sa mala'ika ya gille ma ranar tashin alkiyama. Idan tuba kai, Allah ya karɓi tuba. Za ga dutsiya ce ko abun bakin cikin shine ga wasu da rana, da ranar Allah ba suka shiga gida, matar gidan bata nan, saboda tsabar ba sa cikin hankalinsu, ƙofa wallahi suka balle. Ƙofa fa, ba fa su shiga ɗakin masu sata ba, ƙofa guda suka balle suka fita da ita. Sun zo ballanta biyu aka kama su. To abun mamaki wannan kuma sai ga a masallaci an yi sallan asubahi, wani yayi sauri ya fita, yana shiga ɗakinsa sai ya ga ɗaya pat yi cross da shi, yana shiga sai ya ritsa ɗayan. Da ya kama shi sai ya ga ɗan limamin da ya ja su sallah ne. Wani irin bala'i ne wannan? Baban shi ya je yana jan sallah, shi kuma ya shiga barna sata. Me ribar ka? Da yawa mafi rinjayen satuwan da ake anguwanni irin wannan, to wani in makwabcinsu ne shi zai je ya haɗa baki da wasu, ku zo ya zo da kaza, shi sai ranar ba za a zo da shi ba, don ko an kama ba a kama da shi ba. Ka shiga uku. Wallahi tallahi da ka roki Allah daga falalansa da Allah ya baka. To daga zarar an koma sace-sacen nan, wani da haka yake koma dan fashi. Idan mutum ya fara sata yana ganin na banza yake samu, zuciyarsa ta gama mutuwa murus. Ya kamata duk anguwan da aka zo ana ɗauke-ɗauke, da wuya wani ya taso daga wani waje yana wayan ƙananan ɗauke-ɗauken, wanda ya san shige da fice ne na wannan anguwar, wanda ya san shige da fice ne na wannan wuri. Me amfanin ba ku taimaki mutanen anguwar ba, ba ka taimaki iyayenka ba, ba ka yi sana'a ba, wai kai kana so ka tsufa a haka ne? Don Allah ka je ka dubi waɗanda suka yi irin wannan rayuwar. Nawa ya kai shekara 50 bai yi aure ba, ba shi da sisi, ba yi da gida, ba shi da ɗa, ba shi da mutunci. Abokansa su ne wasu 'yan mitsil-mitsil yara sai shaye-shaye. Kai kana so ka yi wannan rayuwar, kana jin wanda ya yi wannan rayuwar, rayuwar za ta masa kyau a lahira? To wallahi in baka mai da hankali ba, to wannan sai ta zo ta same ka kai ma. Naka wallahi tallahi a ji tsoron Allah a gyara wannan.